Yau za mu shiga addu'a ba'da tashahhud al-akhir qabla salam, wato addu'o'i da ake yi bayan tahiyar ƙarshe kafin sallama. Daga komai yana tafiya daki-daki, daga tahiya, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma addu'a da za ta biyo baya. To addu'o'in da ake yi bayan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama nau'i-nau'i suna da yawa. Su ne za mu karanta, in Allah ya ba mu ikon karanta su ga baki ɗaya, mu karanta su a wannan zama. In kuma Allah bai ba mu ikon karanta su gaba ɗaya ba, ma ƙara shi a zama na gaba. Ya ce addu'a'u ba'da tashahhud al-akhir, addu'a bayan tahiyar ƙarshe, qabla salam, kafin sallama. Wato wannan addu'o'i ana yin su ne a wannan lokacin, bayan tahiya ta ƙarshe, sannan kuma kafin a yi sallama. Addu'a ta farko ya ce, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masihid dajjal. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masihid dajjal. Addu'a ta farko kenan. Ma'anarta shine, Allahumma, ya Allah, inni a'udhu bika, lallai ni ina neman tsarinka, ina neman ka tsare ni, min azabil qabr, daga azabar kabari. Wannan yana tabbatar da azabar kabari. Wannan daga cikin nusus da suka tabbatar da cewa akwai azaba a cikin kabari, akwai fitina a kabari, sannan akwai azaba da kuma ni'ima duka a cikin kabari. Ya ce wa min azabi jahannam, daga kuma azabar wutar jahannama, ka tsare ni daga azabar wutar jahannama. Wa min fitnatil mahya, kuma ka tsare ni daga fitinar rayuwa, wal mamat, da kuma fitinar mutuwa. Fitinar rayuwa, al-mahya bi ma'ana al-haya, fitnatil mahya wato fitinar rayuwa, wal mamat da kuma fitinar mutuwa. Fitinar rayuwa shine abin da ka iya bujirowa mutum a cikin rayuwarsa na fitinuwa a duniya da bin sha'awa-sha'awai da ayyuka na ainihin jahilci, wanda mafi tsananin fitina ko mafi munin fitinar rayuwa shine mutum ya haɗu da mummunar ƙarshe. To mutum yana neman tsari cewa Allah ya tsare shi daga wannan. Kana neman tsari Allah ya tsare ka daga fitinar rayuwa. Fitinar mutuwa kuwa, wal mamat, fitinar mutuwa shine fitinar da mutum zai haɗu da ita a ainihin wato kabari. Fitinar da mutum zai haɗu da ita a waje a kabari. Wannan fitina kuwa shine tambayoyin da za a yi wa mutum. Tambayoyin da za a yi wa mutum a kabarinsa. Za a ce masa man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma dinuka, duk sai an tambaye shi, kuma sai ya ba da amsa. Mumini zai ba da amsa yadda aka tambaye shi, amma kafiri ko fajiri ba zai iya ba da amsa ba. Allah ta'ala ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah ta'ala yana tabbatar da wato muminai da ainihin magana tabbatacciya, shine suka ce ba da wato amsar tambayoyin da aka yi masa. Man rabbuka zai ce rabbi Allah, wa ma dinuka zai ce diniyal islam, wa man nabiyuka zai ce nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma kafiri ko fajiri ko wanda ya ɓata rayuwarsa a cikin saɓon Allah da fajirci, to zai yi masa wahala ya amsa. To suka ce wannan shine fitinar ainihin wato mutuwa. Ya ce wa min sharri fitnatil masihi dajjal, da kuma sharrin fitinar masihi dajjal.
Sharrin fitinar Masihid Dajjal. Almasihid Dajjal shine ainihin wato fitinar da tafi muni, fitinar da tafi girma a duniya. Yana daga cikin abubuwa guda huɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake neman tsari da su a cikin wannan addu'a. Fitinar Masihid Dajjal. Masihid Dajjal ɗaya ne daga cikin 'ya'yan Adam wanda Allah Ta'ala ya sanya shi fitina ga ainihin wato a mutane. Zai zo a ƙarshen duniya, zuwansa yana daga cikin alamun tashin alkiyama. Zai fitini duniya, zai kewaye duniya, ba inda ba zai shiga ba in banda garin Makka da garin Madina. Aka ce ma asalin sa masa suna Almasih, Almasihi Dajjal, li'annahu yamsahu al-ard, saboda yana keta ƙasa, yana keta doron ƙasa, ba inda ba zai shiga ba. Da wasu suka ce ma'anar Almasih shine ainihin wato li'annahu mamsuhul ain, yana da wato an shafe ɗaya idan, ba ya da, wato ido ɗaya ne da shi, idansa ɗaya na hagu shine yake kallo, ɗaya baya kallo, ɗaya ya motsi. Masihid Dajjal a'awar ne, mai ido ɗaya ne. Sunansa ya zo kusan irin sunan Annabi Isa. Ana cewa Annabi Isa Almasihu ibn Maryam, shi kuma ana ce masa Almasihu Dajjal. Almasihu Dajjal, ad-Dajjal bi ma'ana al-kazzab, maƙaryaci ne, masihirci ne, zai zo ya ƙarerai ne, zai zo da abubuwan da suka saba al'ada ya ce shine Allah. Ƙarya ta farko da tafi kowace ya ce shine Allah. Zai ce sama ta ruwa, ta ruwa, ƙasa ta fitar da tsirrai, ta fitar da abubuwa na ainihin da suka saba al'ada wanda babu wanda yake yi sai Allah. Amma domin jarrabawa ga mutane, Allah Ta'ala zai gudanar da waɗannan al'amura a hannunsa, sai a yi tsammani kuma shi ne, bayan kuma ba shi ɗin ba ne. To don a bambance ma sunan nasa da sunan Annabi Isa, shi yasa shi aka ce Almasihu Dajjal. Almasihu Dajjal, shi Almasihu ne amma ad-Dajjal, maƙaryaci. Almasihu bin Maryam kuma Annabi Isa, shi kuma saboda yana shafar marar lafiya, sai Allah ya ba shi lafiya da izinin Allah. To shi yasa shi kuma ya zama Almasih. To wannan kenan ɗaya daga cikin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana, wanda za mu ke yi a bayan tahiyya, bayan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin a yi sallama. Na daga cikin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana, neman tsari da waɗannan abubuwa guda huɗu. To za mu karanta su gaba ɗaya. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال.
ومن شر فتنة المسيح الدجال.
اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر
اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر
ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات
ومن فتنة المحيا والممات
ومن شر فتنة المسيح الدجال.
ومن شر فتنة المسيح الدجال.
To sai mu je addu'a ta gaba, addu'a ta biyu. Yace, اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم. Wannan ita ma addu'ar za mu ga lafuzan irin wa'yancan ne, sai dai ƙari da muka samu a ciki a ƙarshe. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. Ya Allah, lallai ni ina neman tsarinka, ka tsare ni daga azabar kabari.
Wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal, ka kuma tsare ni daga fitinar masihid Dajjal. Wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, kuma ina neman tsarinka daga fitinar rayuwa da ta mutuwa. Wannan duka lafuzan sun gabata. Sai ce Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah, kuma lalle ni ina neman tsarinka minal ma'thami, daga ainihin laifuffuka, aikata laifi, aikata zunubai, wal maghrami, da kuma bashi, ina neman ka tsare ni daga bashi. A wannan addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi tsari hatta daga sharrin ko fitina ta bashi. Har ma da ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa, ya ma'aikin Allah, ina mamakin yadda har kake yawan neman tsari daga bashi, min al-maghrib. Ya ce ai dalili shine mutum idan ya ɗauki bashi to yakan zamanto maƙaryaci, in ya ba da labari sai yi ƙarya, sannan zai yi alƙawali ya karya. Har kullum labarin da zai bayar don ya kare kansa ne, ai wallahi nauyi ne ya yi yawa, ko iyalai na ma yanzu haka suna asibiti, kaza kaza da kaza. Zai tsara ƙarya don ya kare kansa. Hakan nan idan ya yi alƙawali zai karya, zai ce a bashi lokaci zuwa kaza zai bayar, amma kuma lokacin zai yi ba zai bayar ba. Kaga ya siffantu da siffar mai munafukai, domin siffa ce ta munafiki, in zai ba da labari sai ya yi ƙarya, in ya yi alƙawali zai karya. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alamomin munafiki guda uku ne: idza hadatha ko haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khan. Idan zai ba da labari zai yi ƙarya, in ya ɗau alƙawali zai karya, in aka amince da shi kuma zai yi ha'inci. To wannan siffa ce ta munafiki. Duk mutumin da ya siffanta da ɗaya daga cikin waɗannan ko waɗannan gaba ɗayansu, to ya zamo munafiki tatacce, sai dai ba irin munafuncin da yake fitar mutum daga musulunci ba. Domin munafunci kansa ya kasu kashi biyu: akwai annifaqul amali, akwai annifaqul i'tiqadi. Nifaq, munafunci na aiki, aikin ne yake sa mutum ya zamanto munafiki, ya zama munafikin aiki. Zai ba da labari ya yi ƙarya, zai ɗau alƙawali ya karya alƙawali, ba zai cika ba. Za a amince masa a bashi amana ya yi ha'inci, ya ci amana. Wannan ya sifantu da munafiki, munafunci na aiki. Akwai kuma nifaqul i'tiqadi, munafunci da yake fitar mutum daga musulunci kenan. To shi wannan irin wannan munafunci in mutum ya siffantu da shi ya kafirta. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake neman tsari daga hatta sharrin bashi, saboda abin da bashi yake kai ga mutum da je siffantu da siffa ta munafunci. To kuma guri ne na karɓan addu'a, guri ne na karɓan addu'a. Ka sako buƙatunka na duniyarka da na lahirarka. In muka duba a cikin wannan addu'o'i akwai abin da ya shafi duniyarka, akwai abin da ya shafi lahirarka. Neman tsari daga azabar kabari, azabar jahannama, neman tsari daga fitina ta ainihin wato mutuwa, duk wannan abu ne da ya shafi wato lahirarka. Neman tsari a rayuwarka kada ka shiga wata fitina, neman tsari daga sharrin bashi, duk wannan abu ne da ya shafi rayuwarka. Duka kana neman Allah ta'ala ya maka tagomashi da biya maka buƙatunka da wayannan addu'o'i da kake. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya zaɓi addu'ar da ya so ya yi, saboda guri ne na karɓan addu'a. Da haka yana da kyau mu dage da yin addu'o'i a wayannan gurare. Allah ta'ala kuma ya datar da mu. Ina ga wannan ba sai mun karanta ba, ko muka karanta sau ɗaya yayi, tunda mun karanta nau'i mai kama da ita, illa iyaka ƙarin da aka samu a ƙarshe. Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr.
اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر.
Wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal.
وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال.
Wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat.
وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات.
Wa Allahumma inni a'udhu bika min al ma'thami wal maghrab.
اللهم إني أعوذ بك من
Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal maghrami.
اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم.
Na'am. Sai addu'a ta uku. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Ma'anarsa, Allahumma inni zalamtu nafsi, ya Allah, lallai ni na zalunci kaina, zulman kathira, zalunci mai yawa. Inni zalamtu nafsi, lallai ni na zalunci kaina, zulman kathira, zalunci mai yawa. Wannan akwai tabbatar da mai wato rauninka ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma wato nuna ƙanƙantar da kai ga Allah ta'ala. Lallai ni na zalunci kaina zulman kathira, zaluncin kuma mai yawa. A wata riwayar ya zo zulman kabiran a madadin kathiran, kathiran mai yawa, kabiran mai girma. Na zalunci kaina zalunci mai yawa ko zalunci mai girma. Shi yasa ma Imamun Nawawi a cikin Al'azkar yake cewa abin da ya fi dacewa ka haɗa su, sai ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran kabira, zulman kathiran kabira, na zalunci kaina zalunci mai yawa mai girma kuma. Wala yaghfiru dhunuba illa ant, kuma babu mai gafarta zunubai sai dai kai. Wala yaghfiru dhunuba illa anta, babu mai gafarta zunubai sai dai kai. Wannan akwai tabbatarwa Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai takarsa, ba wanda ya isa ya yi sai shi shi kaɗai. Wala yaghfiru dhunuba illa anta. Kuma wannan yana tabbatar da faɗin Allah ta'ala da yake cewa wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim, sai ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Wayanda suke aikata alfasha ko su zalunci kawunansu, sai su tuna da Allah, su nemi gafarar Allah, su nemi gafarar zunubansu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, kuma ba wanda yake gafarta zunubai in ba Allah ba. Kaga wa man yaghfiru dhunuba illa Allah yayi daidai da me? Wala yaghfiru dhunuba illa anta, babu mai gafarta zunubai sai dai kai. Ma'ana kai kaɗai ne kake gafarta zunubai. Faghfir li, da haka ka gafarta min, maghfiratan min indik, gafara daga gare ka. Gafarar wato daga gare ka, ba wai saboda aiki na ba, saboda falala daga gare ka. Kai nake so ka yi min falala, ka tausaya min, ba wai dan aiki na ba ko dan ina da wani abu ba. A'a, kai min falala, kai min rahama, ka tausaya min, shine maghfiratan min indika, ka gafarta min gafara daga gare ka. Warhamni, kuma kai min rahama, ka tausaya min. Kaga abubuwa guda biyu, faghfirli sannan kuma warhamni, ka gafarta min sannan kuma ka yi min rahama, ka ji kaina, ka tausaya min. Sai ce innaka antal ghafurur rahim, lalle kai ne al-ghafur, mai gafartawa, ar-rahim kuma mai yin rahama. Wannan min babil muqabala kenan. Kaga yayin da ambaton gafara da rahama ya zo, sai aka cike da mai da sunayen da suka dace da wayannan ayyuka ko wannan magana da ta gabata. Faghfirli warhamni, sai aka cike da mai innaka antal ghafuru arrahim. Kaga faghfirli innaka antal ghafur kenan, warhamni antar rahim. Ka gafarta min saboda kai mai gafara ne, kai min rahama kuma saboda kai mai rahama ne, mai kuma jin kan bayinsa. To wannan kenan. Wannan addu'a kuma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da Sayyidina Abubakar lokacin da ya tambaye shi, ya ce, ya ma'aikin Allah, ka sanar da ni man, ka koya min wata addu'a wacce zan ke yi a cikin sallah. Ya ambata a cikin sallah saboda ya san su sun san cewa a cikin sallah ake karɓar addu'a. Akwai gurin da ba a miyar da addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu ba a miyar da addu'a a cikin sujjada, in dai kai an karɓa. Haka ba a mayar da addu'a bayan tahiya kafin sallama, in kai an karɓa. To don haka ya ce a koya masa addu'ar da zai ke yi a cikin sallah. Sai na Abubakar sai ya kasance, manzo Allah sai ya koya masa wannan addu'a, sai ya kasance yana yin ta a cikin sallah. Da haka wannan addu'ar za ka iya yin ta a cikin sujjada kamar yadda za ka iya yin ta kuma a bayan me? A bayan tahiya kafin sallama. To mu karanta. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا.
اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا.
ولا يغفر الذنوب إلا أنت.
ولا يغفر الذنوب إلا أنت.
فاغفر لي مغفرة من عندك.
فاغفر لي مغفرة من عندك.
وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم.
وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم.
اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا.
اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا.
ولا يغفر الذنوب إلا أنت.
ولا يغفر الذنوب إلا أنت.
فاغفر لي مغفرة من عندك.
فاغفر لي مغفرة من عندك.
وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم.
وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم.
Na'am. Sai addu'a ta huɗu. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم ya Allah, اغفر لي ما قدمت, ka gafarta min abin da na gabatar, wato abin da na gabatar na zunubai, abin da na riga na aikata shi. Ma qaddamt, wannan fa Annabi ne sallallahu alaihi wasallama yake faɗa. Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya wa al'ummarsa wannan domin ainihin wato, ya koya musu wannan addu'a domin wato koyar da su, domin koyar da su, ba wai dan shi ya aikata zanuban da yake neman gafarar su ba ne waɗanda suka gabata. Sannan yana wannan addu'an ne domin girmama Allah subhanahu wa ta'ala da kasancewansa bawan Allah ne, bai wadatu da ainihin yin addu'a ba, bai wadatu da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ba. Da haka yana addu'a ne da wannan addu'ar don koyar da al'ummarsa. Allahumma ighfir li ma qaddamt, ya Allah ka gafarta min abin da na riga na gabatar. Wa ma akhart, da abin da na jinkirta ban riga na yi ba, na ɗa'a kenan, na ayyuka kyawawa na jinkirtan ban yi su ba, ko kuma na zunubai da ban riga na yi su ba wanda za su zo ma a nan gaba, ka gafarta min su. Wa ma asrart, da abin da na yi shi a sirrance ba wanda ma ya sani, na yi shi a ɓoye, secretly na yi shi ni ba wanda ya sani sai kai, kai kaɗai ka san da shi, ina neman ka gafarta min shi. Wa ma a'lant, da abin da na yi shi a fili, abin da na yi shi a bayyane na laifuka, duka ina neman ka gafarta min su. Wa ma asraft, da abin da na yawaita yi. Al-israf shine yawaitawa wajen yin abu. Shi sa Allah ta'ala ya ce, "Wa kulu washrabu wala tusrifu." Ku ci, ku sha, kada ku yi israfi. Israfi shine extravagance kenan. Ka yi abin da Ka ɗebi misali, ka ɗebi abincin da ba za ka iya cinyewa ba, ko ka ɗebi abin shan da ba za ka iya shanyewa ba, wanda sai dai ka zubar da shi kenan. Ko iya gidanka bai wuce mutum biyar ba, sai a dafa abincin mutum 20. Kaga wannan an yi almubazzaranci, an yi israf. To ba a son yawantawa. Shi yasa Allah ta'ala wajen siffanta bayinsa na ƙwarai yake cewa walladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Wa'anda in za su ciyar ba sa ainihin wato israfi, wuce gona da iri, wuce kima. Walam yaqturu kuma ba sa rowa, ba sa iqtar, wato kishiyar israfi kenan. To su bayan Allah na ƙwarai ba sa siffantuwa da wannan siffofi, ba sa ciyarwa fiye da kima, sannan ba sa rowa su yi sakaci wajen abin da yake bai kai kima ba kuma. Sai ce wa kana bai da zalika qawam, suna tsaka-tsakiyan haka ne, wato daidai wa daida, abin da ya dace. Da haka wa ma asraftu shine abin da na yawaita wajen aikatawa na laifuka. Wa ma asraft, sai ya ce wa ma anta a'lamu bihi minni, da kuma abin da kai ne ka fi sani da shi a gare ni. Kai ka fi sani, akwai ayyukan zunuban da kai kanka baka san ka yi su ba. To shi yasa sai ya zamanto wannan ya game kenan, ya game abin da ma ka sani da wanda baka sani ba. Allah ta'ala ya riga ya sani. Shi yasa sai ya ce wa ma anta a'lamu bihi minni, da abin da ma kai ne ka fi saninsa a kaina. Na aikata su ban ma sani ba, ko na aikata ban san yawan abin da na aikata ba, amma kai ka riga ka sani. Da haka duka ka gafarta min. Antal muqaddim, kai ne mai gabatarwa, wa antal mu'akhir, kuma kai ne mai jinkirtarwa. Ma'ana mai gabatar da al'amura ya jinkirta kuma al'amura, ya gabatar da abin da ya so, ya jinkirta abin da ya so, ya ajiye komai kuma a gurbinsa, ya kuma jeranta al'amura yadda ya dace. Shine al-muqaddimu wal mu'akhiru, mai gabatarwa ko mai jinkirtarwa. Ya gabatar da abin da ya so, ya kuma jinkirtar da abin da ya so da hikimarsa, ya ajiye kuma duk abin da ya ga dama a ainihin wato inda ya ga dama da hikimarsa da kuma tsarinsa. Antal muqaddimu wa antal mu'akhir, sai ce la ilaha illa anta, babu abin bautawa bisa ga cancanta sai dai kai. Ma'ana dukkanin waɗannan al'amura kai kaɗai ne kake yin su. Ka gafarta zunubai, ka tsara abin da ka so, ka jinkirtar da abin da ka so, kuma ka gabatar da abin da ka so. A wannan addu'a ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana yadda za mu nemi gafarar zunubanmu. Sai mu karanta shi. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni.
وما أنت أعلم به مني.
أنت المقدم.
أنت المقدم.
وأنت المؤخر.
وأنت المؤخر.
لا إله إلا أنت.
لا إله إلا أنت.
اللهم اغفر لي ما قدمت.
اللهم اغفر لي ما قدمت.
وما أخرت.
وما أخرت.
وما أسررت.
وما أسررت.
وما أعلنت.
وما أعلنت.
وما أسرفت.
وما أسرفت.
وما أنت أعلم به مني.
وما أنت أعلم به مني.
أنت المقدم.
أنت المقدم.
وأنت المؤخر.
وأنت المؤخر.
لا إله إلا أنت.
لا إله إلا أنت.
To sai na biyar. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ya Allah, A inni, ka taimake ni, ala dhikirika, a bisa ga ambatonka. Dhikirika, ambatonka, ya ƙunshi dukkanin ambaton Allah da yabo ga Allah da kuma karatun Alƙur'ani da ma shagaltuwa da neman ilimi na addini, duka yana daga cikin ambaton Allah. Duka ana kiransa azzikir. Zikiri ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Kana neman Allah ta'ala ya taimake ka akan wannan baki ɗaya, zikirin Allah da dukkanin nau'ukansa. Wa shukurika, ka kuma taimake ni akan gode maka, na zamanto mai godiya a gare ka, mai godiya a bisa ga ni'imomin da kai a gare ni, wajen wato godiya da ayyuka, godiya da baka, kuma godiya da gabbai. Suka ce an gabatar da zikiri akan ashukur saboda sai mutum ya zamanto mai zikirin Allah zai zamanto mai godewa Allah. Shi yasa Allah ta'ala ce fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Ku ambace ni, ku tuna da ni, zan ainihin tuna da ku, zan ambace ku. Washkuruli, kuma ku gode min. Wala takfurun, kada ku kafirce mu. Sai ce wa husni ibadatik, ka kuma taimake ni akan kyakkyawar ibada a gare ka, kyakkyawan bauta a gare ka. Husni ibadatik, bai ce wa ibadatik kaɗai ba, ba a ce da kuma ibada kaɗai ba, sai aka ce kyakkyawar ibada, husn. Sai aka ƙayyaje ibadar da alhusn, wato kyakkyawa. Alhusn fil ibada kuma shine ainihin wato al-ikhlas fil ibada, yin ibadar ta hanyar kaɗaita ta ga Allah shi kaɗai, ba riya a ciki, ba sum'a, babu shirka, ba ainihin yi dan wani, a'a, ga Allah ɗin tsantsa, sannan kuma da yinta akan ainihin wato karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ita ake kira husnul ibada. Ka taimake ni akan kyakkyawar ibada a gare ka, kyakkyawan yin bauta a gare ka. Wannan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam musamman wasiya yayi da wannan addu'ar ga ainihin Mu'az. Ya ce masa, kada ka bar wannan addu'ar a bayan kowace sallah. Kada ka bar wannan addu'ar a bayan kowace sallah. Sai da ya dafa shi ce, inni uhibbuka fillah, ina son ka saboda Allah. Kada ka bar wannan addu'ar bayan kowace sallah. Haka shi ma Mu'azu in ya zo zai karantar, haka yake, sai ya dafa mutum ya ce, ina son ka saboda Allah. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ainihin wato koyar da shi. Ya ce kar ka bar wannan addu'ar, manzo Allah ya koyar da ni wannan addu'ar, ya ce kada ka batta a bayan kowace sallah. Bayan kowace sallah zai ƙunshi tsakanin bayan tahiya zuwa sallama, sannan zai ƙunshi bayan mutum ya yi sallama. Da haka a ko'ina za ka iya yinta, wa alaikum assalam. A ko'ina za ka iya yinta. Za ka iya yinta bayan ka gama tahiya, ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin ka yi sallama za ka iya sako ta a ciki. Sannan za ka iya yinta bayan ka sallame daga sallah, duka bayan sallah ne. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Wannan mun riga mun haddace ta, ba sai mun tsaya mun karanta ta ba. Sai mu je na shida. Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli wa a'udhu bika min al-jubni wa a'udhu bika min an uradda ila ardhil umri wa a'udhu bika min fitnati dunya wa a'udhu bika min adhabil qabr. Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli wa a'udhu bika min al-jubni wa a'udhu bika min an uradda ila ardhil umri wa a'udhu bika min fitnati dunya wa a'udhu bika min adhabil qabr. Allahumma ya Allah, inni a'udhu bika, lalle ni ina neman tsarinka, ka tsare ni min al-bukhli, daga yin rowa. Rowa hana abin da Allah ta'ala ya baka. Wal jubni, wa a'udhu bika min al jubni, da kuma ka tsare ni wato daga rauni, ragwantaka kenan.
Aljubun shine jin tsoron abin da bai dace ma ka ji tsoronsa ba, ya zamanto ragwantaka kenan. Da ainihin wato sai a siffanta mutum da matsoraci, ya zamanto jaban kenan, matsoraci, wanda ko tsaka ya gani sai ya gudu, a madadin ya tsaya ya bige ta ya kashe ta, da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai samu lada, in ya ganta sai ya gudu, in ya ga kadangare ya yo kansa sai ya gudu. Kaga wannan aljubun kenan. Daidai da kyankyaso wannan ya ga ya shiga rigarsa, hankalinsa ya tashi kenan. Wannan shine aljubun, asalin wato rauni kenan, ragwantaka da tsoro. Abin da bai dace ma ya ji tsoronsa ba sai ya ji tsoro. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin addu'ar da yake yi, Allah ka tsare ni daga aljubun, wato rauni da ainihin wato ragwantaka. Wa a'udhu bika min an uradda ila ardhalil umur, kuma ina neman tsarinka kada a mayar da ni zuwa ga wato mafi ƙasƙancin rayuwa. Ƙasƙancin rayuwa shine lokacin tsufa da har zai canza yanayin mutum ya dawo kamar wani ɗan yaro. Akwai wanda in tsufa ta kai tsufa sai ya rikice, sai zamanto ba shi da wa'ai, baya fahimtar komai, ya fita daga cikin hankalinsa, hatta 'ya'yansa ma baya iya ganewa. Ɗansa zai zo ya masa magana ce waye wannan, ko a ce wane ne, ya ce bai ma san da shi ba. Akwai wanda saboda tsufa yana fitsari, yana ja da baya, yana ƙoƙarin ya tashi ya gudu, wai maciji maciji. Ga wannan duka rikicewar hankali ne, mafi ƙasƙancin rayuwa. Ya zamanto sai an zaunar sai an tayar. Fitsari wannan sai kai a jiki, sai mutum ya yi a jiki. Duk wani yanayi na ƙazanta bai san ma yana yi ba. Ya fita daga cikin hayyaci, baya fahimta komai. To wannan ardhalil umur kenan. Ba wai shekarun ba ne ardhalil umur, a'a, yanayin tsufan shine ardhalil umur, ƙasƙancin rayuwa. Wani zai iya kaiwa shekara 100 yana cikin hayyacinsa, ya san komai, yana fahimtar komai, kuma yana iya wa kansa komai. Wani kuma zai kai shekarun a rikici. Haka Allah ta'ala yake tsara wa kowa. To wannan yanayi na rayuwa ƙasƙanci ne a rayuwa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake neman tsari da shi. Wa a'udhu bika min an uradda ila ardhalil umur. Ina neman tsarinka kada na kai zuwa ga ƙasƙancin rayuwa. Babu laifi ka nemi tsawon rai, amma kuma da lafiya da ƙoshin lafiya. Kada ka haɗu da irin wannan yanayi na tsufa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a ga Anas da tsawon rai. Ya ce Allah ka tsawaita rayuwarsa, ka yawaita dukiyarsa, ka yawaita ‘ya'yansa. Kuma sai da ya shekaru kusan 100 da wani abu a duniya. Yana daga cikin sahabban da suka fi kowa yawan shekaru wanda suka yi tsawon rai a duniya. An ce ya kai kusan shekara 120. ‘Ya'yansa sun kai 120. Dukiya kuwa shi kansa bai san adadin abin da yake da shi ba. Kaga wannan addu'a ta manzo Allah, kuma sukan yi addu'a da haka ɗin cewa Allahumma atil umri fi ta'atik. Allah ka tsawaita rayuwata a cikin yi maka ɗa'a. Kaga idan ka shiga cikin ardalil umur ai babu zancen ɗa'a, kuma baka san ma me kake yi ba. Ita kuwa ibada da ɗa'a an alakantar da ita ne da me? Tana rataye da hankali ne. Yayin da babu hankali to ba me, babu taklifi, babu wata ibada da za ka yi a karɓa kuma ba za ma ka iya ba. Shi yasa mahaukaci an ɗauke masa alƙalami, duk laifin da zai yi ba za a rubuta masa zunubi ba, saboda baya cikin me, baya cikin hankalinsa. Hankali ne kuma abin lura. Ko a shari'a ta duniya aka ce mutum mahaukaci ne bai da hankali, ai ba a masa shari'a, ba a masa hukunci. To balle kuma a shar'ance haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara. Idan babu hankali to babu me, babu taklifi. Wa a'udhu bika min an uradda ila ardhilil umr wa a'udhu bika min fitnati dunya, kuma ina neman tsarinka daga fitinar duniya. Fitina shine jarrabawa, jarrabawa irin jarrabobi na rayuwa.
Fitnatid duniya ya ƙunshi duk wata jarrabawa ta rayuwa, kana neman tsari da ita. Wasu kuma sun fassara da fitnatid duniya shine fitinar Dajjal, fitnatud Dajjal, saboda babu fitinar da ta kai shi girma, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka. Ya ce innahu lam takun fitnatun fil ardi منذ ذرأ الله ذرية آدم أعظم من فتنة الدجال. Yace babu wata fitina da za ta kasance a doron ƙasa wacce ta fi girma tun lokacin da Allah ya halicci 'ya'yan Adam kamar irin girman fitinar Dajjal. Fitina ce mai girman gaske. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ta faɗakar da al'umma tun ya san da cewa abin ba lokacin zai zo ba sai a ƙarshen duniya, amma saboda fitinar kowa ya san da ita, ya zamanto al'umma sun naƙalto jama'a zuwa jama'a, kowa ya san da wannan fitina ɗin. Fitina ce mafi girma. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ainihin wato neman tsari da wannan. Wa a'udhu bika min azabil qabr, sannan kuma ina neman tsarinka daga azabar kabari. Wannan hadisi yana daga cikin hadisan da suke tabbatar da azabar kabari. Wannan ita ce aƙida ta Ahlus sunnati wal jama'a. Musulmai na ƙwarai suna imani da cewa lallai akwai azaba a cikin kabari, kamar yadda akwai ni'ima a cikin kabari. Akwai fitina, akwai azaba, akwai kuma ni'ima. Fitina daban, azaba da ni'ima kuma daban. Ma'anar fitina shine tambayoyin da za a yi a kabari, su ne fitnatul qabr. Wannan kuma kowa sai ya haɗu da ita. Sai dai muminai za su samu fitinar da sauƙi. Ma'ana mumini in za a masa tambayar zai amsa, Allah zai yassare masa, kamar yadda Allah ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu. Allah zai tabbatar da waɗanda suka yi imani, zai tabbatar da harshen su su furta amsa. Amma munafiki ko fajiri shi ba zai iya amsawa ba. In aka tambaye shi sai ya ce ha ha a tsorace, ce la adri, ya ce ban sani ba. Ya ce la daraita wa la talauta, kai baka karanta ba kuma baka sani ba. Sai su dake shi da guduma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in suka dake shi da guduman nan ta ƙarfe ta wutar jahannama, zai yi wata ƙara wanda duk waɗanda suke da rai za su ji ƙarar, in banda ɗan adam da aljani. Mutane da aljani ne kawai ba za su ji ba. Inda za su ji wannan ƙarar da duk sun faɗi sun sume. To wannan ita ce fitinar kabari. To bayan wannan fitina kuma shine in ma dai azaba ko kuma ni'ima. Wanda zai haɗu da azaba wanda ya ƙare rayuwarsa a cikin saɓon Allah da kafircewa Allah da shirka da fajirci da sauransu. Wanda zai haɗu da ni'ima kuma wanda ya ƙare rayuwarsa cikin ɗa'a ga Allah da ainihin a bautar Allah subhanahu wa ta'ala da kaɗe tashi da sauransu. To sai mu karanta wannan addu'a. Ya ce, Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli
اللهم إني أعوذ بك من البخل
wa a'udhu bika min al-jubni
وأعوذ بك من الجبن
wa a'udhu bika min an uradda ila ardhil umri
وأعوذ بك من أن أرد إلى أرذل العمر
wa a'udhu bika min fitnati dunya
وأعوذ بك من فتنة الدنيا
wa a'udhu bika min adhabil qabr.
وأعوذ بك من عذاب القبر.
Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli
اللهم إني أعوذ بك من البخل
wa a'udhu bika min al-jubn
وأعوذ بك من الجبن
wa a'udhu bika min an uradda ila ardhil umr
وأعوذ بك من أن أرد إلى أرذل العمر
wa a'udhu bika min fitnati dunya
وأعوذ بك من فتنة الدنيا
wa a'udhu bika min adhabil qabr.
وأعوذ بك من عذاب القبر.
Ina ga lokaci ya abin nan ba, da sauran addu'o'i kuma ba su ƙare ba. Ina ga za mu tsaya akan wannan ta shida kenan. In mun zo sai mu tashi kan ta bakwai insha Allahu ta'ala. Ko bari mu karanta ta bakwai, ba ta da tsayi, sai mu tsaya akan ta takwas. Allahumma inni as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar.
Allahumma inni a'udhu bika, inni as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar. Allahumma ya Allah, inni as'aluka aljanna, lalle ni ina roƙonka aljanna, wa a'udhu bika minan nar, kuma ina neman tsarinka daga wuta. Roƙon aljanna a nan ya ƙunshi datarwa da kuma shiriyar Allah subhanahu wa ta'ala wajen aikata kyawawan ayyuka waɗanda su ne sababi na rabauta da samun aljanna ɗin. Hakan nan neman tsari daga wuta ya ƙunshi neman tsari daga aikata munanan ayyuka waɗanda su ne sababi na ainihin wato shiga wuta. Duka kana neman Allah ta'ala ya datar da kai da hanyoyin shiga aljanna ya kuma ainihin tsare ka daga hanyoyin shiga wuta. Allahumma inni as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar. To mun tashi sai mu tashi daga, mun zo sai mu tashi kan addu'a ta takwas insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Na'am, inda tambayoyi sai mu